Gari! Sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce a shaida muku, yasa Gimbiya Kilishi ta kwanta rashin lafiya, sai dai a kwantar a tayar, don haka duk wanda yake da magani zai bata. Sarki alƙawarin akwai kyauta babba wanda za a bashi, ko da rabin gari ne. Ya kuwa jama'an gari, sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce muku bayan haka a sanar da ku yasa Gimbiya Kilishi ba ta da lafiya, sai dai a kwantar, sai dai a tayar. Don haka duk wanda ya bata magani, sarki alkawari zai masa duk abin da yake so, zai ba shi ko menene, ko da rabin gari ne.
Allah ya tashi kafaɗarki.
Me ke tafa da kai?
Ranka daɗe, ni ne Boka Girkau, sarkin magani.
Sarki ya ansa. Ka ci gaba da aikin.
Tashi Gimbiya!
Girkau, a tafi, mai martaba ya ce magani bai yi ba.
Allah shi ba ta lafiya.
Wani ya shigo.
Allah ya tashi kafaɗarki.
Allah ya taimaki mai martaba.
Sarki ya ansa.
Ni ne Suwaɗi, sarkin ruwa, mai baiwa aljanu magani in suka kwanta rashin lafiya. Na zo ne in jarraba baiwar da Allah ya mun.
Ka ci gaba da aikinka.
Godiya nake.
An baka dama, Suwaɗi.
Godiya nake.
Ka jarraba aikinka, Suwaɗi.
Tashi Gimbiya. Gimbiya. Tashi Gimbiya. Allah ya taimaki sarki. Wannan lamari ya fi ƙarfina.
Kai Suwaɗi, a je a shiga ruwa, a je a ci gaba da ba aljanu magani. Maganin ka bai yi ba.
Allah ta yi kafaɗar Gimbiya.
Allah ya baki lafiya.
Ya ku al'ummata, har yanzu Gimbiya na kwance bata samu lafiya ba, kuma ciwo sai ƙara tsananta yake yi. A saboda haka na ba da izini a shiga dukkan faɗin duniyan nan a samo min mai maganin da zai warkar da 'yata. Kuma duk wanda ya samo mai maganin da ya yi nasara 'yata ta samu lafiya, zan mishi kyauta mai tsoka ta ban mamaki.
Za a je a sanar mai gari.
Allah ya tashi gimbiya. Allah ya tashi kafaɗarki.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
Sannu Hajiya.
An wuni lafiya.
Lafiya ƙalau. Wato Hajiya, ni a halin yanzu babu abin da nake so, ko in ce miki abin da nake sha'awa a duniyan nan, illa in ga 'yata Gimbiya ta samu lafiya. Kuma zan yi duk bakin ƙoƙarin da zan yi in ga Gimbiya ta warke insha Allah, ko da hakan zai iya jawa ni rasa kaina da kaina.
Haka ne, ranka daɗe, mai martaba. Shekarar mu 30 da kai. Ita kenan 'yarmu guda ɗaya kwallin kwal da wanda Allah ya bamu. Ko yanzu gashi ta kwanta rashin lafiya. A gaskiya hankali na a tashi. Idan na rasa wannan 'yar, ni ma karan kaina ta iya rasa ni.
A'a, kar ki faɗa haka Hajiya. Ai abin na Allah ne. Insha Allah za ta samu lafiya. A'a, ke ba ke ba ita kuma kuna son yi hauka ne in zare? Ai sai in zare in rasa ki in rasa ta. Allah zai ba ta lafiya. Ina so ku sani ciwon yarinyar nan yana ɗaga min hankali, don ko bacci ba na iya yi. Saboda ita kenan ƙwal Allah ya bani ita. Idan yarinyar nan ta rasu, ban san matsayin da zan shiga ba. Shi sa ina cikin tashin hankali fiye da kuke zato. Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Saurayi, me ke tafe da kai?
Ran mai martaba shi daɗe. Sunana Kogi. Na kuma zo ne daga Rigar Jauro. Na ji an ce wai Gimbiya ba ta da lafiya, an kuma rasa mai maganin da zai mata magani ta warke. To shi yasa na ce ni ma bari na zo na gwada irin tawa baiwar ko za a dace. Allah ya taimake ka.
Na ga ƙoƙarinka da har ka iya samun ƙarfin zuciya ka zo gurinmu. Amma ina so ka sani cewa bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne.
Allah ya huci ran sarki. Ni ma ba wasa ne ya kawo ni ba. Da za a samu a yi haƙuri a bani dama, ni ma na gwada irin baiwar da Allah ya mun. Wataƙila Allah ya sa mu dace.
Manya-manyan masu magani na duniya sun zo amma ba su yi nasara ba. Sai kai ɗan tatsitsin nan, kai ne za ka iya warkar min da ita? To kai ƙoƙarin barin fada kafin ranka ya ɓaci.
Allah shi baka yawan rai. A ba shi dama ya gwada. Domin Hausawa sun ce ɗan hakin da ka raina shi yake tsone maka ido.
Haka yake zahiri mai gari, a ba shi dama gwada damarsa.
To, bismillah.
Godiya yake.
Kogi, an samu dama a dama.
Gimbiya. Shukuran laka ya Allah.
Alhamdulillah.
Kai, masha Allah, Gimbiya ta warke. Ina so ka faɗi duk abin da kake so zan baka tunda an yi nasara.
Allah taimaki mai martaba. Ka ce duk abin da na faɗa za ka bani.
Ƙwarai da gaske, ni Sarki Haladu magana ɗaya nake yi, ba na yin biyu. Ka ƙaddara ma ka samu.
Mai martaba, ba komai nake so ba face abu guda ɗaya.
Kamar me kenan? Ka faɗa kawai zan maka, ka ƙaddara ma na yi maka shi.
Ranka daɗe, gimbiya nake so.
Gimbiya? Kawai ina ganin ma in cika mashi alƙawarinsa shi ne fi, tunda na riga na mashi alƙawarin zan bashi.
Sam ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya nemi wani abun a yi mar. Ko da cikin kwarkwara na ne, a bashi guda ɗaya a cikinsu.
To fa kin san garin nan kowa ya san ni magana ɗaya tak nake yi, ba na magana biyu.
Ko me za a faɗa a faɗa. Babban goro sai magogin ƙarfe. Manya-manyan mutane da manya-manyan sarakuna sun zo neman auren yarinyar nan ba a ba su ba. Sai wani can mai kiwon shanu a jeji a ɗauka a bashi? Kawai don ya mata magani don ta samu sauƙi?
Ai ko ba kya ce dan ya mata magani ba. Ya koyi bakin ƙoƙarin abin da zai yayi kuma ta samu lafiya.
A'a. Dama yarinyar nan tana hanyar samun lafiya. Allah ne da kawai ya turo shi ya ka taɓa su da wannan.
Kuma fa zancen ki gaskiya ne. Komai Allah ke tsara shi. Inda Allah bai yi ba ba za ta samu lafiya ba. To amma
Allah ne ya bata lafiya, ba mai magani ba.
Yaro, ka yi ƙoƙari gurin ba ma 'yata Gimbiya magani kuma ta samu sauƙi. Saboda haka ka faɗi duk abin da kake so zan yi maka. Idan dabba kake so zan baka shanu guda 100 da raƙuma 100. Idan dukiya kake so zan iya baka. Amma wannan 'yattawa ƙwallin ƙwal kamar raina ba zan iya baka ita ba.
Mai martaba, sai dai fa ka yi haƙuri. Amma a duk duniyan nan babu wani abu da nake so face gimbiya.
Ka dage sai gimbiya ko? To na san abin da zan yi. Zan yi maganin ka sai ka yi nadamar zuwan ka gurin nan. Sarkin dogarai! Sarkin dogarai! Sarkin dogarai!
Allah ya taimake ka.
Ka ɗauki wannan mugun bawan. Ka kai shi iyakar ƙasar nan tawa. In ya kama aka halaka shi kare dawo.
Ka je ba kai ba garin nan, ka fita ka bar mana garin nan.